Saƙon.
Bismillahirrahmanirrahim. 'Yan uwa al'ummar jihar Kano baki ɗaya da dukkan musulmi da suke wannan ƙasa da Najeriya da faɗin duniya baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau Allah ya kawo mu wannan rana mai albarka, rana wacce muke bikin sallah karama ta Idul Fitr, wacce kuma ta zo daidai da kammala azumin watan Ramadan, wanda cikin ikon Allah muke ibada ta tsawon wata ɗaya, wato kwana 30. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu iko muka ga wannan wata mai albarka da dukkan abubuwa na alkhairi da muke ciki, kuma muka kammala shi lafiya. Allah Ubangiji ya sa mu ga watan Ramadan na baɗin baɗin baɗaɗa cikin ƙoshin lafiya, insha Allah. Ina so na amfani da wannan dama in ƙara gode wa al'ummar jihar Kano saboda irin jajircewa da ƙoƙari da suke yi, musamman wajen ƙoƙarin zaman lafiya a wannan jiha. Duka abubuwa na wahalhalun rayuwa da ake ciki, muna addu'a Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yaye mana su. Allah ya ƙara mana zaman lafiya. Allah ya sa albarka cikin wannan jiha tamu da albarka da harkokin rayuwa na al'ummar jihar Kano. Ina kuma so na amfani da wannan dama ta musamman na ƙara wa shi ma jagora madugu na ɗariƙar Kwankwasiyya kuma shugabanmu a jam'iyyar PDP, mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, barka da sallah. Umara da ya samu zuwa, muna addu'a Allah Ubangiji ya sa karɓaɓɓiya ce. Mu ma Allah ya ba mu ikon zuwa domin mu yi wannan ibada a nan gaba. Muna gode dukkan wato magoya baya da dukkan 'yan jam'iyyar mai albarka, jam'iyyar PDP, su ma a duk inda suke. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko a sake.
Sai. Ai saƙon duk ya je za.